To, kun ji shimfiɗar da muka yi a kan batutuwan da za mu tattauna, amma bari mu fara da abin da ya shafi cin zarafi da ake yi wa al'ummar wannan yanki na Arewa a wasu yankuna. An wayi gari wasu ma hatta shugabanni a wannan wasu yankuna na ƙasa, musamman a yankin kudu, suna cewa al'ummar Fulani su bar yankinsu, wanda kuma abu ne ga dukkan mutumin Arewa da yake ganin kamar abu bai yi ba. Dokan ƙasa ta ba wa duk ɗan Najeriya ya zauna inda yake so a lokacin da yake so. Matsayin yana ɗan Najeriya yana da wannan 'yanci. Sa'annan kuma an nuna cewa al'ummar Fulani an nemi su bar wannan yanki ne saboda ta'addanci da sace-sacen mutane da yake aukuwa a wasu yankuna na ƙasa da ake ganin al'ummar Fulani su bar yankin, ba tare da la'akari da cewa ƙabila ko addini ko yare akwai nagari akwai na banza. A kowace ƙabila a Najeriya babu inda babu mutanen da ba na banza ba ne da kuma babu na kirki. Amma a yi wa wata ƙabila tambarin cewa waɗannan mutanen banza ne ba tare da la'akarin akwai mutanen kirki a ciki ba, kaman ba a yi wa wasu na ganin kaman ba a yi wa waɗannan ƙabila adalci ba. Za mu fara da kai, Malam Hussaini. Me kake gani da kiran da wasu a ƙasashen Yarbawa suka yi na cewa al'ummar Fulani, har aka ba da wa'adi, duk da daga baya sun fito suna nuna cewa kaman ba wai abin da suke nufi ba kenan, amma dai tun farko maganar da ake shine al'ummar Fulani su bar wannan yankin, suna ta'addanci ko kuma suna sace-sacen mutane da kuma manyan laifuka a wannan yankin. Ya a matsayinka na ɗan Arewa da kuma kuke fafutuka, ya kuke ganin wannan abun?
To, assalamu alaikum. Wannan abu na daɗe ina son samu dama ne magana a kan shi. Saboda magana ta Allah, duk ba komai ke kawo wannan ba, rashin shugabanci ne. In za ku duba a baya, kowa ya riga sani a arewacin Najeriya muna zaune lafiya, kowa na zaune, Inyamurai suna zaune, Yarbawa suna zaune, kowa na zaune lami lafiya. Inyamurai su suka fara, ina son ɗan baka tarihi ne baya, su suka fara kawo harkar fashi a Najeriya. Amma wannan bai sa an tsangwame su an ce duka Inyamurai 'yan fashi ba ne. Kana fahimta ta?
Tabbas.
Bai sa an ce su Inyamurai gaba ɗayansu, an generalizing gaba ɗaya shi ita tribe Inyamurai an ce 'yan fashi ba ne. Wani mun san su suka introducing fashi a arewa. To haka zalika, in dai ba so ana so a ware wata ƙabila gaba ɗaya a tsangwame ta ba ne, bai dace ba don Fulani. Ai ba duka Fulani ne criminals ba. Yes, mun yarda eh ana samun ta'addanci da ake ɗanyi na herdsmen ɗin, amma ba duka Fulani ba ne suke wannan abu. So ni ina ga wannan akwai wani abu a ransu, akwai wata manufa wadda ni da kai duk ba mu san ta ba wadda suke so su cimma. So wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne tunda yanzu ta kai ta kawo har wani mutum guda ɗaya na bi jihohi yana ƙona, ana ƙona rigagen Fulani ana kashe su. Ba a ce komai ba, ba komai ba kuma abin da ake yi. To ka ga wannan abu na ɗaya da za ka fara duba, akwai gazawar gwamnati a ciki. Maganar gwamnati babu ita. Kuma an kasa, an kasa.
An kasa tsare dukiya da rayukan jama'a.
Wanda a kwanakin baya bana manta Coalition of Northern Group sun yi wannan magana, sun yi yunƙurin yin wani abu a kai wanda suka fara attacking mutane daga nan arewacin Najeriya ne. Wanda yanzu ana ji ana gani ba wanda ya wani abu a kai, ba wanda ya ce wani abu. Muna da gwamnoni, muna da 'yan sanatoci, muna da 'yan majalisu, amma shiru kake ji. So ni wannan laifin gaskiya gaba ɗaya ina damƙa shi ga ita ainihin gwamnatin tarayya ma gaba.